Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Da na subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 10, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Tsuru-tsuru suka yi gaban Baba Alhaji wanda ke cin abincinsa a natse ba tare da ya ɗaga kai ya dube su ba. Ko da ya kammala, littafin addini ya ɗauka ya soma nazari, sun sami kusan awa ɗaya zaune ba tare da ya kula su ba. Zuwa can sai Fulla ya matsa ya kama kafar sai ce, "Muna neman afuwa baba, fushinka babban ƙalubale ne a gare mu. Ka taimaka. A yafe mana, mun tuba, ba za mu sake aikatawa ba." Hassan, shi isasshen bai da bakin da zai ba da haƙuri ne sai kai ka zaginsa? Faɗin Saifuddin. Ja baya Saifullah yana so sa kai. Mahi ya matso kan sunku ya ce, "Amin afuwa baba, wallahi ba hannu na cikin tafiyar Laila. Ka amince da ni, ba zan taɓa aikata abin da zai zama abin tashin hankali a zuri'ar mu ba. Kuma a shirye nake da in binci." Ya isa wannan tatsuniya naka Muhammad. Dan kana faɗa ne kawai don jin daɗin bakinka, amma batun haifar da tashin hankali tun yaushe ka gama jefa mu cikin ta? Baba ya katse shirya ya ɓace. Baba, na tafi wurin Hajiya. Ka dawo, ina jiran ka. Ya sake katse shi cikin ɗaga masa hannu. Baba, ka idan mahaifiyata ta huce, ni ma na huce, idan haka maza ka je ka same ta. Dan ina girmama lamarinta saboda son zuciyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tabbata ran Umma a ɓace yake. Ya ambata cikin ransa, idanunsa jajir. Ban san ganin ka a gabana, da fatan ka ji ni. Kallon Baba Alhaji ya hango gaskiyan kalaminsa sai ya miƙe fice yana haɗewa saboda jiri da ke ɗibansa. Kawai da kai Baba Alhaji sai da ya ji fitar sannan ya dubi Saifullah fuska a sake kamar ba shi yake kamar ba shi ba, ya ce, "Kai ma tafi wurin iyalinka, dare ya so mai, Allah ya maka albarka." Amin baba ya amsa tare da miƙewa ya fice. Amma maimakon ya tafi sai nufi ɗin Hajiya ya samu Mahi tsaye bakin ƙofar riƙe da kansa. Na jima ina tunatar da kai cewa kada ka aikata abin da zuciyarka ke karanta maka saboda irin wannan rana. Dan na tabbata hakan sai ya faru, inda kowa zai juya ma baya ka kasa fahimtar ka. Saifullah, ya zan yi? Ta ina zan soma? Ka duba fa ka gani, Baba Alhaji da ya fi kowa fahimta na, cikin kwanaki kalilan ya juya min baya. Kana jin abin da yake ambata a kaina, wai bai son gani na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan wace bakar rana ce ta samu a gare ni? Ka nutsi broda, yanzu mu soma gamawa da rigimar Hajiya kafin mu dawo kansu baba. Juya kai ya cikin sauke numfashi. Na gode dan uwa. Ba komi, ni din kazaginka ne. Komi ka shiga ina bayan ka, kuma na amince baka san inda Laila take ba. Murmushi ma hiye tare da rungume sa. Suna tura falon ya buɗe, Mimi ce zaune tana duba hand out. Ganin su ta miƙe tana kallon ɗakin baccin Hajiya ta ce, "Ta yi barci, yayadin ya ce kada a bar kowa ya tashe ta saboda jininta ya hawa, ƙyale ta har sai ta tashi da kanta." Wani kallo Mahi ya auna mata, ta ja da baya cikin yarfe hannu. "Ki zauna a nan, kada ki bari Mahi ya shiga wurin Hajiya. Idan kuma kika bari ya shiga, haɗuwar ba zai yi miki kyau ba." Kalaman Din suka yi mata yawo, suka ringa mata amsa kowa a cikin kunne. Kalanta Mahi yake yana karanta karatun ruhinta. Samun kansa da sakin murmushi ya juya zai fice. Ta yi saurin shan gabansa, bakinta na rawa ta ce, "Afuwan yaya, Hajiya na ciki, dan yanzu na baro ta tana waya da mama Batul." Good, wato Din ya dora ki a bin hanyar ɗebo zunubi ko? A ayaya, ba haka ba ne ba. Ƙarasa ficewa ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Mimi, Din ya shigo ne? Sai Fulla da tambaya. Eh, shine da rashin wayo kika biye masa ko? Shiru ta ya ja tsaki tare da rufawa Mahi baya. Amma ko da ya fito bai gansa ba, sai kawai nufi wurin motarsa. Ya fice cike da takaicin halin Din. Mahi kam na fita bi bayan ɗakin Hajiya. Ya tsaya har zuwa sadda Saifullah ya fito. Akan ido sai ya shiga mota ya fice, sannan ya dawo ya shiga falon. Wannan karan ba Mimi, dare ya wuce ɗakin zuwa ɗakin barcin Hajiya. Yana mai jin addu'ar Allah ya ɗora shi kan tsohuwar ta fahimce shi kamar yadda Saifullah ya fahimce shi. Zaune a gefen gado ya same ta, Mimi na shafa mata maganin zafi a ƙafafu. Gefen ta ya zo nan, "Barka da dare Hajiyarmu." Ya ambata cikin murmushin yaƙi. Tamkar bata san da halittarsa ba. Haka ta yi masa, ta ci gaba da bawa Mimi umarnin inda za ta shafa mata man. "Hajiya, ga Mahi gaban ki domin amsan hukuncin akan da ke zargin sa, wanda tabbas bai aikata ba. Tashi ki tafi sashen ku ta kwarana. Allah ya miki albarka. Ya raba ki da miji mai halin yayanki." Amin Hajiya, ta amsa cikin kulla fuska. Wai ita ta ji kunya. Harara Mahi ya maka mata ta fice da sauri. Ke bi a hankali, kada kuma na kuma yin sanyi asarar sanyin idaniyata. Hajiya ta fita cikin tasowa Mahi mugun kallo. Hajiya, kai na bisa wuyana, na amsa dukkan laifina, a yafe min, sharrin zuciya ne wanda ba ta da ƙashi, ya ambata kansa langabe cikin sigar da zai karyewa da tsohuwar zuciya. Mamman, idan har ka san ba labarin inda jikata take ka zo min da shi ba, maza ka fice min a ɗaki don na tsana ganin fuskarka.
Ni ɗin Hajiya, kai fa, ta amsa cikin kaushin murya. Tunda ka iya aikata babban zunubi, na ji ba wanda na tsana a wannan zuri'a sama da kai. Don ko a wani sarkin gumin hali da handama ban jin tsanarsa irin yadda nake jin tsanarka a yanzu. Hajiya, da Allah ki daina ambatar wannan kalmar, ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Ta fashe mana, wake da asara sai uwarka da ubanka, dan ni ko a takalmina. Ƙuri ya yi mata da ido yana hango tabbacin zancenta cikin karantar karatun ruhinta wanda ya bayyana kan fuskar ta ƙarara. Hajiya mai faɗa da duk wanda ya ɓata min, hatta kuwa da duk ba ta ragawa a kaina, yau ita take sanar min da ta tsani ganin fuska na, har tana haɗa ni da wanda kowa na zuri'ar mu ya san yadda ta tsane shi ko da jin sunansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata a fili. Wannan kalma za ta yi maka amfani ko sosai. Ya tsinka muryarta a nesa da shi. Kallon ta ya ga ashe bathroom ta nufa. Dab za ta shige ta jiyo ta nuna sa da yatsa. Kada na kuma ganin ka a sashe na idan har ba jika ta ka kawo min ba, kuma Allah ya sa ka mata inda ba kai zato ba. Sokon banza kai wanda bai san abin arziki ba. Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Kai wala albasa ba ta halin ruwa ba, sam ba kai halin ubanka ba. Ina zaton can gidan dangin uwarka ka ɗauko wannan mugun halin na watsa zumunci. A hanzarce miƙe ya fice ɗakin, ta ja tsaki ta dawo ta zauna inda ya tashi tana mai jin rashin daɗin ruhinta, amma tuno abin da ta gani cikin idanunsa sai ta saki murmushi. Bai ko ganin gaban sa ya fice tsakanin sashen iyayen nasa ya tsaya yana bin kowane fat da kallo. Ya rasa wanne zai shiga domin ba zai koma fat ɗin Baba Alhaji ba. Don ya san ɓacin ran da Hajiya ta dasa masa ba komai ba ne ba akan wanda ya karanto baban zai shuka masa. Kai Muhammad, ya tsinka muryar Daɗi ya doki kunnensa. Kallon barko ne ya hango sa tsaye, hannayensa goye a bayansa. Kallon agogon hannunsa, yanzu kusan ƙarfe 10 na dare. Tabbas Daɗi ni ya fito neman. Shigo ka same ni. Magana sai katse masa zancen zuciyar, ba musu ya nufi ƙofar da zai sada shi da gidan. Gidan Daɗi zuciyarsa na harba, amma duk da haka yana jin ƙwarin gwiwa. Sallama ya a falo ta amsa masa tana ƙare masa kallo. Ya zube gabanta kafin ya furta kalma, ta miƙe da sauri ta haye sama. Zamewa ya zauna saman rug, wato hawaye, wasu hawaye masu zafi suka biyo cikinsa. Domin alama ne na bai da nasara ta ko'ina, domin duk wanda yake ganin za su fahimce shi sun juya masa baya. Allah na tuba, ya ambata cikin raunanniyar murya. Muhammad, zuwa yanzu na amince baka san inda Laila take ba, amma ina umarta ka da ka nemo min ita don wani manufa, ba don wani manufa ba, sai dan kai din jininta ne. Yaya kake gare ta? Yaya kake a gare ta? Akan wannan matsayin nake son ka nemo inda take, ka dawo min da ita gidan. Idan kai ma haka, kullum da ke tsakaninmu na kwance shi, daga ranar za mu dawo fiye da can baya. Zan nemo ta Daɗi a duk inda ta ɓoye, daga nan kuwa har wajen Najeriya. Fata na dai ka fahimci dalilin faruwar lamarin. Na yi ma alƙawarin fahimtar ka Muhammad, kuma zan saurare ka da jin dalilin ka. Na gode Daɗi, yanzu zan ɗauki hanya. Idan gari ya waye ka ba wa ba Alhaji haƙuri, wallahi ba zan iya ganin ɓacin rai a fuskansa ba. Kuma wani ne silar samuwar lamarin. Ita ma Hajiya ka ba ta haƙuri, zan cika umarninta insha Allah, ba zan dawo gidan nan ba sai da Laila. Kai da Momi ina neman gafara ku na tarin laifukan da na aikata muku bayan halaccin ku gare ni. Zan gyara, ko ma in ce na gyara. Su Baba Ƙarami duk a ce su yafe min, na tuba. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya fice, jiri na ɗibansa. Da ido Daɗi ya raka shi yana mai jin tamkar ya dakatar da shi. Amma ya kasa samun kuzarin yin haka domin fuskan ɗiyarsa kawai yake muradin gani. Ta ƙaramin gida ya bai fice, bai bi ta kan motocin da ke harabar gidan ba. Haka bai damu da ya kira Saifullah ba, balle ya koma ya ɗauko motarsa. Burinsa ya bar garin Kano cikin daren nan. Yana jin maganar Baba Ali mai gadi da ke yi masa ya ƙi kula shi, wanda hakan ba halinsa ba ne ba, share na gaba da shi. Yana isuwa bakin titi ya hau Nafi bai sauke shi a tasha. Drop na taxi ya ɗauka saboda babu fasinja ko ɗaya a cikin mota, ko ba zai iya zaman jira ba. Ba ɓata lokaci direba ya ja shi suka ɗauki hanyar Zaria, sai dai Abuja suka nufa, wanda kiyasi nan da zuwa 3n dare za su shiga garin Abuja. Sun isa lafiya, sai dai suna isa bakin gate ɗin gidan Mama Mariya gidan suna isa bakin gate ɗin gidan Mama Mariya, security da suke wajen gate ɗin suka sanar masa ɗazun da safe mutanen gidan suka wuce Kano. Umartan direban ya kai shi hotel su kwana, washe gari su juya. Washe gari da ƙyar Mahi ya iya shan ruwan tea, shi ma dan jin yunwa. Dan jin yana shirin mutuwa ne. Kafin su wuce sai da ya koma gidan Mama Mariya. Cikin sa'a sai ga Asiya ta fito. Ganin ta tabbatar masa jiya raina masa wayo security ɗin suka yi. Mahi, kai ne da safiyar nan? Lashe busasshen lips ɗinsa ya amsa, ni ne.
Aiki ya kawo ni. Daren jiya na zo gidanku, amma security suka tabbatar da kuna Kano, babu kowa a gidan. Mama ce ta tafi, amma mu muna nan. Kuma ina jin sun yi hakan don saboda tsaro, saboda kwanaki irin hakan ya faru. Cikin dare abokin yayin Abdul ya zo neman shi, ashe haɗa baki yayi da yan fashi suka shigo. Allah ya taimaka kafin su yi ta'asa, cikin security ɗaya da ɗaya ya gano su, kafin a ankara suka gudu. Shine Abba ya ce kowa ya zo da dare kada a bar shi shigo. Ciki kuwa har da danginsa da muyayyinsa, sai gari ya waye sun tabbatar da gaskiya sannan su bari. Iko Allah, to Allah ya tsare gaba. Amin. To bari in koma, dama na zo gaisarwa mama, na zo gaisarwa ne. Ka ji ka da wani zance, ai tunda na ganka sai ka shigo kun gaisa da Abba, sannan mutuniyar Laila na gari. Na san ta ji ka zo baka shigo ba, na shiga uku da mita. Jikinsa ne ya sanyi ganowa da ya Laila bata zo nan ba. Sallaman direba ya yi da kuɗi mai tsoka wanda ya ninka wanda ya nema ya biya sa sau biyu. Baki har kuma direba ya sunkuya yana zuba masa godiya. Ni ke da godiya malam, da ka iya biyo ni ba tare da tsoro ba. Ya ambata masa hakan cikin ƙirƙiro murmushi. A falon saukan baki na musamman Asiya ta yi masa masauki, yana nan zaune cike da fargaba. Ta dawo ɗauke da tire mai girma ta jere a saman tebur ɗin tare da ke falon, za ta so mu haɗa masa ti, ya dakatar da ita. Kai ne gaisa da Daddy domin ina sauri ne, ana jira nan. Daddy bai tashi ba, amma na san sadda zaka gama karyawa zai fito. Ina Amira? Ita ma tana barci. Wato ke ce sarkin sammako ko? Murmushi ta kaɗan. Ni ma dole ne yasa na tashi akan lokaci saboda yaya Kabir na dab da isowa, shine zan je in ɗauko sa. Ki ce angon ki zai dawo shine kika kasa barci saboda murna ko? Dariya ta cike da jin kunya. To yanzu abin da za a yi, mu bi ta tare ki sauke ni a hanya na ƙarasa inda za ni. In ya so an jima sai ya dawo cin abincin dare, kin ga lokacin kowa yana nan, kila ma har da mama ta dawo. Ok, amma ka kammala karyawa tukunna mana. Na ƙoshi dan sai da na karya sannan na fito. To dan jira ni in zo. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.